Ka bar magana a cikin sallah farilla ne. Shi yasa malamai suka ce da wannan ne yasa suka ce bai halatta yin comedy da wasa a sallah ba. Ku yi comedy film na sallah ana wasa da ita, yana kai mutum zuwa ga kafirci, zai iya kafirta mutum, dan ba a wasa da sallah. Ka san mutane wato sun fahimci rayuwa a baibai. Mutane suna ɗauka wai hanyar fim ɗin Hausa ko comedy wata hanya ce wai ta gyara mutane da yi musu nasiha. La, Allah ya ce: "Afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna turja'un." Shin kuna tsammanin mun halice ku dan wasa ne? Ka zo kana wasa da sallah a cikin comedy ka. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un, la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Ka kiyayi wasa da comedy da sallah. Kiyayi kanka, sallah babun wasa ba ne. Shi yasa kaga yan fim din Hausa, wallahi yan fim din Hausa, malam, kusan suna cikin al'umman da suka yada sharri da ɓata tarbiyyar al'umma a cikin wannan zamanin. Suna ciki. Yau ka duba sharrin da fim ɗin Hausa ta harbe mana a ƙasar Hausa. Malam, an kai mafa a kwana a wata a sati 2 da ya gabata, sati 2 kafin sallan nan ko bayan sallar lahiya ne, a jihar Kano, jagaliyanci da rana da rana matasa suke fitowa da adduna suna bin mutane anguwannin Sharaɗa, Jakara. Ana bibiyan mutum da rana, wani zai cire maka wuka ya ƙwace wayanka. Sharrin menene? Fim ɗin Hausa. Wai mutane har yanzu hankalinsu bai dawo suka fahimci. Wai da Allah 'yan Kannywood, da Allah ga wani tambaya, ku amsa. Me dalilin da ya saka kuka ɗauko fina-finan jagaliyanci sama da guda 10 kuka saka a cikin fina-finanku ne kan? Me yasa Kannywood ta ƙirƙiro fina-finai na jagaliyanci suka yi yawa da sunan gyaran tarbiyya? Kuna yin A Duniya, ku koyar da yadda ake satan mutum, ku koyar da kidnapping, ku koyar da yadda matasa su koma sai da ƙwaya, ku koyar da yadda gurgu zai kama sana'an sai da wiwi, ku koyar da yadda ake kisa, ku koyar da yadda ake sara, ku koyar da corruption, yadda police mai kyakkyawan zuciya zai lalace a ciki, ku koyar da yadda mutum zai yi ta'addanci ba tare da an gane shi ba, ku koyar da yadda ɗan jagaliya zai samar da zaurance na magana da zai yi ba kowa zai gane ba. Duk a cikin fim ɗin A Duniya. Fim ɗaya, fim ɗin nan an fi shekara 2 ana yi, har yau ba a gama ba. Kuna kai ba a gama ba, kun ƙirƙiri Lu'ulu'u. Ku koyar da jagaliyanci, ku koyar da sata, ku koyar da shan giya, ku koyar da shan ƙwaya, ku koyar da mata su zamo fasikai, su zamo karuwai a cikin gida. Ba a gama ba, kun samar da Sanda. Ku koyar da sata, ku koyar da shan giya, ku koyar da zina, ku koyar da haba. Wai meye manufarku akan ƙasar Hausa? Kunnen ƙashi. Bayan kun gama lalata matasanmu, kun gurɓata su da wayannan fina-finan, ga Sanda, ga Lu'ulu'u, ga Ruwa Biyu, ga A Duniya, ga Jagora, ga wane ne, duk wayannan fina-finan fina-finan ta'addanci ne. Wallahi daga fara wayannan fina-finan, malam, a cikin shekaru 5 ta'addancin da ya karu tsakanin Bauchi, Gombe, abin da wato ainihin Zamfara, Katsina, Kano, Allah kaɗai ya san barnan da aka haifar tsakanin wannan. Me ya manufar ku akan mu da sunan gyaran tarbiyya? Kuna cikin mu, mu rayu tare da ku, ku ɗauko kwangila na rusa ƙasar Hausa ta hanyar wayannan fina-finan. Me kuke so ku cimma? Me kuke so ku cimma? Wai me manufan Kannywood akan ƙasar Hausa? Kun same mu da tarbiyyar mu, kun same mu cikin nutsuwar mu, kun same mu cikin addinin mu, kun same mu cikin sanin ya kamata mu. Yau ta kai ma matakin budurwa a ƙarƙashin fim an koya mata babu wani shege a anguwansu. Yarinya budurwa babu wanda ba za ta iya zagi ba cikin anguwansu, sanadin fim ta koya. Idanunsu ya buɗe. Rashin mutunci iri-iri, babu wanda ba a koyarwa. Wai ‘yan Kannywood, dan Allah me manufarku a kanmu?
Me kuke nufi da ƙasar Hausa? Wayannan shu'uman fina-finan, me yasa ba za ku basu ba? Me amfanin da yake mana? A koyar da sata a daidaita sahu, a koyar da zina a daidaita sahu, duk a cikin fina-finanku. Wai ku ce gyaran tarbiyya kuke yi. Abinda matasanmu ba su waye a kai ba, kuna ta wayar musu da kai a kansa, su ya zamo ba a bakin komi ba. Wannan shine tarbiyyan? Shine gyara tarbiyyan wannan? Yan Kannywood, wallahi ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, wallahi ku ji tsoron Allah. Wayannan fina-finan da kuke koyarwa, wallahi ba gyaran tarbiyya kuke yi ba, kuma Allah sai ya mana hisabi da ku. Yadda kuka gurɓata matasanmu na arewa, kuka koya musu shaye-shaye da sai da ƙwaya sanadin fina-finanku, wallahi sai Allah ya tambaye ku akan wannan. Ba wani alheri da kuke karantar da shi, babu shi, babu shi. Jagaliyanci, fina-finai sama da 10 na jagaliya. Kullum sai kun kirkiri fim ɗin jagaliyanci. Matasanmu suna ta lalacewa. Ku koyar da yadda ake satan mashin, ku koyar da yadda ake satan mota, ku koyar da yadda mutum zai zama uban daba. Wai ku ce gyaran tarbiyya ne wannan? A kunnen kashi ku koyar da yadda yaro ƙarami ɗan shekara 5 zai lankwasa baki ya zage ka. Yawa rigima za ta tashi da kai ma matakin mutum filin babansa da makaranta da aka yi wakafi ya zo ce zai sayar, saboda ya gani a fim ɗin kunnen kashi yadda ake yi, za a sai da masallaci, za a sai da masallaci saboda rashin mutunci. Wai ka ce gyaran tarbiyya kake a haka? Kana gurɓata kwakwalen matasanmu. Duk abubuwan da kuka koyar, gurgu a cikin buhunsa akwai ƙwaya yana sayarwa, akwai wiwi yana sayarwa. Yawa hukuma su zo neman ku, a ciki kun koyar da yadda matasanmu za su lankwashe su gudu in hukuma sun zo neman su. Kun koya musu jagaliyan, kun koya musu yadda kuma za su nemi ubannin gida a cikin rubabbun hukumominmu. Wai kuma ku dawo gefe ku ce mana gyaran tarbiyya kuke yi. Haba, kun cutar da mu, wallahi kun cutar da ƙasar Hausa, kun cutar da ƙasar Hausa. Tabon da kuka mana Kannywood, tabon da kika mana a ƙasar Hausa, a Shamal Nigeria, a arewacin Najeriya, sai mun shekara 30 idan gyara za a yi, wala ba iya gyara wannan matsalan ba. Kuna ta rusa mu, kuna rusa mana tarbiyyar matasanmu sanadinku. Kuna musulmai a cikinmu, in Allah ya jarabce ku da ba za ku iya barin sana'an fim ba, dole sai an yi na jagaliyanci, a sai da, a koyar da sai da ƙwaya, a koyar da sai da, a koyi sara suka, a koyi jagaliyanci. Ka duba jihar Kano yadda ta koma yanzu, ka duba da ranar Allah, da ranar Allah, fada fada da makamai a tsakiyar hanya, saboda yara an koya musu a duniya ga yadda za su yi a fim ɗin a duniya suna gani, ga yadda za su yi a fim ɗin sanda suna gani, ga shi na fim ɗin jagora ga yadda suke ganin ake yi, a lu'ulu'u an koya musu, a ruwa biyu an koya musu. Ba sa tsoron kowa, ba sa jin shakkan kowa. Ɗan sanda ya zama bayi da mutunci saboda ku. Civil defense ba a jin tsoron su saboda ku. Hukumar 'yan sanda an mai da su ba bakin komi ba saboda fina-finan ku. Ta kai ma matasan mu ba sa jin tsoron 'yan sanda saboda ku. Wannan fitina har yaushe? Ina kuke so ku kai mu? Wallahi tallahi, duk lokacin da ka tuna da makomar arewa da matasanta, da yadda Kannywood suka ɗauko ƙarfi da yaji sai sun rusa arewa, an koyawa 'yan kidnapping kidnapping sanadin fim. Me manufarku? Ina kuke so ku je? Me kuke so ku cimma? Ku dai ku samu kuɗi shine kawai matsalar ku, ku hau motoci, a gurɓata mana tarbiyyar 'ya'yanmu babu ruwanku, a rusa matasanmu babu ruwanku. Matasanmu sun lalace, ba sa zuwa makaranta, sun guji makaranta. Kowa ya ɗauka ya soke adda ya saka wuka a jikinsa shine wayewa, ya koma sai da wiwi, ya koma sai da ƙwaya, wannan shine wayewa a wajensa. Wannan shine ci gaba a wajen ku 'yan Kannywood. Wannan shine sakayya da ku mana a matsayin ku na 'yan arewa musulmi, 'ya'yan musulmai. Shine sakayya da ku mana fi sabilillahi, kuma mana adalci.
Muna rayuwa tare da ku? To wallahi kira da babban murya tun daga kan daraktan ku na ƙasa zuwa na jihohi, wayannan matsiyatan fina-finai da kuke yi na ta'addanci, wallahi sharri ne wa ƙasar Hausa, sharri ne wa Arewa. Kuna ganin yadda jagaliyanci, hauhawan jagaliyanci yake ta hawa. Population ɗin 'yan jagaliya kullum karuwa yake yi. Ba za ku mai da hankali ba? Me yasa fina-finan ku dole sai na jagaliya da ku yi? Me yasa fina-finan ku kullum a sai da ƙwaya yake? Me yasa? Me manufar ku akan haka? To saboda haka al'umman mu wallahi suna buƙatar su san ina yake musu ciwo, malam. Wallahi al'umman mu suna buƙatar su san ina yake musu ciwo. Yawa. Wallahi idan ka koma ka dubi biography da future na al'umma da kuma matasan Arewa, wallahi abin tausayi ne, malam. Abin tausayi ne. Wa'annan shi'uman fina-finai, fina-finan da ba a san ina da a dosa da su ba, ba za su haifar mana da ɗa mai ido ba. Yawa, ba za su haifar da ɗa mai ido ba. Ba za su haifar da ɗa mai ido ba. Saboda haka ku yi faɗa wa kanku, ku yi faɗa wa kanku. ‘Yan Kannywood, ku yi faɗa wa kanku. ‘Yan Kannywood, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Kullum population ɗin jagaliyanci kuke ƙara mana Arewa. Kullum population ɗin jagaliyanci kuke ƙara mana. Kuna rage mana mutuncin hukumominmu a idanun mutanen banza. Yawa, wannan ba daidai ba ne, wannan ba gyara ba ne. Wallahi batawa kuke yi, batawa kuke yi, ba gyarawa kuke yi ba, kuna batawa ne. Yawa, saboda haka ‘yan Kannywood, ku ji tsoron Allah. Daga matanku, masu hankalin cikinku, da ma waɗanda ba su da nutsuwa duka. Yawa, ku sani duk wanda sanadinsa ka rusa tarbiyyan wani, sanadin fim ɗin Sanda yaro ya koma sara suka, sanadin fim ɗin A Duniya ya koma yana sai da ƙwaya, sanadin fim ɗin A Duniya ya koma shugaban uban daba, sanadin fim ɗin A Duniya ya koma sara suka, ya koma jagaliyanci, ya koma kalare, ya koma ɗan fashi, ya koma sata. To wallahi za ka ɗauki duk abin da ya ɗauka, li yahmilu auzarahum kamilatan yawmal qiyama. Duk abin da ka yaɗa shi na ɓarna sanadinka aka zamo haka, to wallahi ka san za ka ɗauke shi cikakke ran tashin alkiyama. Allah ya ce li yahmilu auzarahum kamilatan yawmal qiyama. Allah ya ce za su ɗauki cikakken zunubin su ranar tashin alkiyama. Wa min auzaril ladina yudillunahum bighairi ilm ala sa'a ma yazirun, ala sa'a ma yazirun. Yan Kannywood, ku shiga hankalinku. Man dalla ala sharri kafa'ilihi. Duk wanda ya aikata wani abu na sharri, ya yi nuni zuwa ga aikin sharri, a fim ɗinka na Jagora ka koyar da ta'addanci, a fim ɗin da kai na Kishiya ka je ka koya wa mata tafiya gidajen bokaye. Mata suna zaune a gidansu lami lafiya, mata mu muna tare tare da su, ka koya musu je gidajen boka. Ka gwada wa bazaura ba za ta auru ba sai ta je gidan boka, kuma ta ɗauki wannan darasin. Kun koyar da yadda ake ƙazamin kishi, kun hana matayenmu, ‘yan mata yanzu aure wata 3. Wallahi ko ajiya muke taɗi da wani bawan Allah yake gaya mu, yana sai da irin kayan ɗaki ɗin na mata, malam, kujeru da sauransu na mata. Ya ce wallahi abin ya koma yana bashi tsoro. Kafin sallan azumin nan ya ce ya sayar da akwai yara da aka yi aurensu sama da mutum takwas, a wajen sa aka sayi kayansu. Ya ce amma ka san abu mamaki shine, malam, ya ce wallahi a cikin yara mutum takwas ɗin nan, ya ce guda biyar an dawo da kayan auren an sake sayarwa, an sake su duka. Sharrin fim Kannywood, Kannywood, kun rusa mana tarbiyyar yaranmu, kun rusa mana tarbiyyar yaranmu, kun mai da mata amarya gidan boka, kishiya uwar gida gidan boka. Mata sun koma suna fahimtar cewa sanadin ku ‘yan Kannywood, sun koma suna fahimtar cewa ba za ki iya zaman lafiya a gidan aurenki ba sai kin riƙe wani boka tukunna. Har yaushe irin wannan fitinan? Da wannan ne za ku ce wa gyara tarbiyyar mu kuke yi?
Ɗebo rayuwar ƙarya. Ke da kika zama actor, ke actress ne, kin riga kin sani a gidanku ba irin wannan zaman da kika gwada a cikin fim ɗin ba haka ake yi ba. Zaman aure ibada ne, zama ne da ke bukatan haƙuri, musamman a daidai lokacin da ake cikin kuncin rayuwa. Kun zo kun shimfiɗa a kwakwalen 'yan matanmu a yau akan zaman aure hutu ne a wajensu. Kar ta yadda, ita ma tana da haƙƙi, ta yi karan tsaye wa mijin, yana ce da ita tana masa iskanci, a ƙarshe a sake ta. Population ɗin zaurawa kullum na ƙaruwa. Wasu rubabbun malamai, saboda suna tsoron ku kar ku zage su, sai su yi shiru, su ce abin da kuke isar da sako kuke yi. Ta ina? Ta ina kuke isar da sako? Wallahi cutar da mu kuke yi, cutar da mu kuke yi, cutar da mu kuke yi. Ba kwa gyarawa, batawa kuke yi, batawa kuke yi. Banda rusa mana tarbiyya da rusa mana tarbiyya da bata mana environment ɗinmu da abin da ya shafi wato ainihin inda muke rayuwa, babu abin da kuke yi. Kun rusa arewa, an haɗa kai da ku an rusa mu, ko kun sani ko ba ku sani ba. Saboda haka 'yan Kannywood, wallahi ku ji tsoron Allah, tun daga kan daraktan ku na ƙasa har zuwa waɗanda suke lura da ku, har actress ɗin da suke hawa. Wallahi ku ji tsoron Allah. Wallahi ku sani duk abubuwan da kuke yi, kowa zai ɗauki hakkinsa, kowa zai ɗauka daidai shi ran tashin alkiyama. Yawa, ba za ka je ka tsaya gaban Allah ka ce fim ba ne sanadinka gurgu ya koma sai da ƙwaya, ka ce fim ne kai kai, ka ce wa Allah fim ne, ka ce wa Allah fim ne. Ku kiyaye kanku, wallahi ku kiyaye kanku, ku kiyaye kanku. Ku duba ku ga Kabila da Habila da suka yi fada, ƴaƴan Annabi Adam. Watlu alaihim naba bani Adama bil haqq idh qarraba qurbana fatuqbila min ahadihima wa lam yataqabbal min al-akhar qala la aqtulannak qala inna ma yataqabbalu Allahu min al-muttaqin. Sai ce la in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bi basitin yadayya ilayka liaqtulak inni akhafu Allah rabbal alamin. Yau faɗan gidan Annabi Adam da ya kashe ɗan uwansa tun farkon duniya har a yau, idan aka yi kisan kai yana da benefit ɗinsa a ciki, yana da commission ɗin shi a ciki. Duk wanda ya kashe wani ko aka sari wani, idan ana da zunubi miliyan 500, yana da zunubi miliyan 500 a gefe nashi, saboda shi ya fara. Yawa yawa, matsayinka na ɗan jagaliya, a matsayinka na ɗan jagaliya, a matsayinka na ɗan jagaliya, ka koyar da jagaliyanci a fim, ka koyar da yadda ake kisa. Yawa, ka koyar da yadda ake kisa. Yara matasanmu kun koya musu, ba sa ganin mutuncin kowa. Yawa, duk wanda ya tashi magana siffantuwa yake da ku a matsayin mutumin banza. In kuna so ku gyara tarbiyya, ba ku da fim ɗin ustazai? Wannan fina-finan musiba ne a cikin rayuwarmu, wallahi musiba ce a cikin rayuwarmu. Saboda haka kira da nasiha da babban murya, duk waɗannan 'yan fina-finan, wallahi ku ji tsoron Allah. Waɗannan masu fina-finan jagaliyancin, wallahi ku ji tsoron Allah. Yawa, wai Abale yake ko wane ne Abale? Wallahi Abale, idan baka gyara ba, duk wani matashin da ya koyi sara suka sanadinka, wallahi ka san zaka amsa kwairi gaban Allah, zaka amsa kwairi gaban Allah. Wallahi Allah ba ruwan shi da fim kake yi. Kai ne zaka ɗauki cikakkiyar zunubin, kai zaka ɗauka, kai zaka ɗauki cikakkiyar zunubin, kai zaka ɗauka, kai zaka ɗauka. Yawa, kai wannan wane ne sunansa? Wane ne? Damisa. Kai Damisa, wallahi ka gyara, ku gyara. Duk abubuwan da kuke aikatawa, ku sani ba fa gyara tarbiyya kuke yi ba. In ma yana a tunaninku kuna zuwa ne, yana zuwa muku a matsayin tarbiyya kuke gyarawa, to wallahi rusa tarbiyya kuke yi. Kuna koya wa matasan mu jagaliyanci, kuna koya musu, sanadinku suna koyan rashin kunya, suna koyan soke wuka a jikinsu, suna koyan iya sai da ƙwaya. Ya kamata ku gyara wannan, ku gyara wayannan fina-finan, ku tsai da su, ku daina, ku canja tsari, ku canja tsari, ku canja tsari. Wayannan fina-finan jagaliyancin ku canja su, a tsayar haka.
Kullum hukuma faɗa take da 'yan kidnapping, karuwa suke yi. Kwakwalwanku baya harbuwa. Ta ina suke ganin tactics? Ta ina suke samun kwakwalwa? A fina-finanku da kuke fasarawa, fina-finanku da kuke da yaransu, da fina-finan Indiyan Hausa da ake fasarawa da Hausa, duk ta nan suke samun tunani mafi kyau, mafi muni a nan suke samu. So saboda haka mu na mu gaya muku, ko ku ɗauka ko ku yi dariya. In kun gyara ya rage naku, in ba ku gyara ba to akwai ranar ƙin dillancin kura, akwai ranar ƙin dillancin kura. Kuma ya kamata jama'a su farga. Yawa, in na ƙara ne a yi ƙaransu, wayannan fina-finan a tsayar haka. Jagaliyanci ne, ta'addanci fina-finan suke koyarwa, ta'addanci fina-finan suke koyarwa. Saboda haka ku yi hattara. Neman kuɗi ba hauka ba ne, neman kuɗi ba hauka ba ne. Akwai hanyoyin neman kuɗi da yawa Allah Maɗaukakin sarki ya shimfiɗa. Ƙaruna da ya mallaki duniya, da ya mallaki duniya, Allah ya bashi abin da ya bashi. Fim ɗin Hausa ya tara? Wai actress ne shi? Duk abin da ya mallaka Allah ya jarabce shi da shi, ba fim yayi ba ya samu. Masu kuɗi nawa? Ga su Alhaji Aliko Dangote, fim yake ya tara kuɗin? Ya zamo biloniya a Afirka, sana'ar fim yake yi. Ga Abdulsamad Buwa, sana'ar fim yake yi. So in babu sana'an fim ba za ka ci abinci ba ka ɗauka? To ka yaudari kanka, wallahi ka yaudari kanka. Ka samar wa kanka abin da idan ka tafi lahira za ka zauna lafiya. Yawa, ku kyala malaman da suke ƙoƙarin su faranta muku rai. Allah ba yanda za ka yi ka yaɗa barna a cikin al'umma. Matasa da muke da su suna ta lalacewa sanadinka da fina-finanka. Ka mutu ka je ka ce wai wa Allah wasa kake yi, kai a wasa kake yi wasa. Allah ya ce afasittum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna turja'un. A wasa zaka kare. To ku yi hatara, yan Kannywood, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Kira da babban murya, ku ji tsoron Allah. Kuna rusa mana yara, tarbiyyar yaran mu masu tasowa. Yawa, secondary school jagaliyanci, junior secondary school jagaliyanci, ha, boarding school jagaliyanci. Wannan fitina har yaushe? Cikin anguwa jagaliyanci, kan hanya jagaliyanci, ka shiga gidanka barayi su biyo ka. Duk ta ina ake koyan wannan? Fina-finan Hausa. Saboda haka mu Kannywood sharri kika zame mana arewa. Kannywood kin zame mana sharri, kin zame mana bala'i a cikin al'umma. Wa'annan fina-finan wallahi ba sa haifar da alkhairi, sharri ne, sharri ne wa'annan fina-finan. Saboda haka nasihata da kirana zuwa ga Kannywood, ku ji tsoron Allah, kuma hukuma su duba wannan al'amarin. Yau matasa da yawa ya zama na ba sa ganin darajar hukumar 'yan sanda, police. Matasa da yawa ba sa kallon darajar hukumar civil defense. Me dalili? Saboda suna ganin ana raina su a wayannan fina-finan. Za a ci mutuncin ɗan sanda, balantana ɗan kwamiti, bai fi ƙarfin dama a cire adda a bi shi ba. Yawa, za a iya cin mutuncinka, hukuma su shigo anguwa za su kama mai laifi, ana zagin su, ana jifan su. Saboda mene? An cire mutuncin hukuman a cikin zukatan matasa sanadin kallon fim. So wayannan mental conquest ne, gazul fikri ne, yaƙi ne na kwakwalwa wanda ake yaƙan mutanen arewa da shi. Ya kamata mu san inda yake mana ciwo. Ya mu farga mu gane shi mumini la yakunu mu'minu imma, mumini baya zama wawa dan abi yarima sha kiɗa. Duk lokacin da wani abu ya illata ka, to kamata yi ka yi ƙoƙari ka sha kansa abin. Yawa, a matsayin ku na 'yan arewa, jinin arewa, Hausawa 'yan uwanmu, to kuna cutar da mu.
Kuna gurɓata mana tarbiyyar matasanmu. Yawa, kuna koya musu sara suka, kuna koya musu sata, kuna koya musu yawo da makami, kuna koya musu suka, kuna koya musu kisa. In ba a fim ba, ta ina mutum zai samu daman, a ina ya koyi cewa ya danna wani ya yanka shi ta baya? Cire kan mutum fa, malam, saboda jagaliya, jagaliyanci. Mace, mata an koya musu rashin imani, ta ɗauki wuka ta bi miji daga tsautsayi. Kuma dama manzo Allah ya faɗa, ya ce dukkanin mutumin da ya cire makami akan ɗan uwansa, fala tazalul mala'ika tal'anuhu hatta yashimahu. Mala'iku ba za su gushe ba suna tsine masa har sai me? Har sai ya mayar. Hadisi ya zo a Musnad Imam Ahmad, manzo Allah yake ishara, yake cewa kada ɗayan ku ya cire makami akan ɗan uwansa. Idan ka cire makami ka kai sara, to shedan yakan karasa maka sauran saran. Yanzu ka ɗauki, walillahi almasalul a'la, ka duba ka ga matan da ta kashe ɗan mijinta kwanan nan. Ai cewa ta yi ita dai ta san ta ɗauki wukan, amma lokacin da ta kai, ba ta kai masa da niyyar ta same shi ba, amma shedan ya karasa hannunta. Wallahi muna magana da wani tsohon ɗan sara suka ne, malam, muke taɗi da shi lokacin da muka yi karatu akan yan sara suka a nan tudun Yarima. Mun yi karatu a wajen. Bayan mun gama karatu ya zo ya same ni, muke da shi, ke ce mun, "Malam, da ni ma na yi wannan abu amma na tuba." Yace, "Wallahi abin da yasa na same ka," ya ce, "ina son ƙarfafa maka ne." Yace, "Wallahi, wallahi, matuƙar mutum ya cire adda zai yi sara, wallahi ko da allowance ɗin da ke tsakaninka, balance ɗin da ke tsakaninka da mutum ya kai akwai rata, wallahi wani lokaci ya ka same shi." Yace kuma haka ya taɓa faruwa da ni, ya ce nake gaya maka, yayi sara suka ya bari. Yace wani bawan Allah, wani matashi ne, baya sara suka matashin, ina neman yarinya, ya ce sai ya je yana neman ta. Na je zan masa barazana ne, ya ce wallahi ban je da niyyar saransa ba, na zara adda na bishi. Yace wallahi daga inda na daga addan zuwa inda zan sare shi, ya ce wallahi akwai rata, amma yaron na hira na sare shi. Yace ni kaina abin sai da ya bani tsoro, ban je da niyyar in sare shi ba. To wallahi shedan da ya karasa maka, in dai ka cire adda akan mutum da niyyar da ka sare shi, to shedan da ya karasa maka ka sare shi. Ba kai niyyar kisa ba, da ka kashe, da ka mene, da ka kashe shi. Ta ina mata suka samu su cire wukansu su bi mazaje a fim ɗin Hausa? Yau maza nawa aka kashe daga fara wa'annan gurɓatattun fina-finan? Ina hankalinmu yake? Amma mutane ba sa lura, ba sa lura. Kannywood ita ce sharrin arewa. Kannywood ita ce sharrin arewa. Yawa. Saboda haka kawai ku gyara in za ku gyara. Kuna cutar da mu, kuna cutar da mu, wallahi kuna cutar da mu. Yan Kannywood, wallahi kuna cutar da mu. Yau a ce wance ta kashe mijinta, yau wance ta tafi zina an kashe ta, yau kaza kaza, yau wane ya kashe wance, yau wance ta kashe wane, yau wane. A nan fa aka samu wacce ta mudda wuyan mijinta. Ta ina ta samu? Fim ɗin Hausa nan ta koya. Ki kashe miji ba wani abu ba ne, ba wani abu ba ne. Miji ya bata miki rai ki ce da ki faɗa da shi, a ina ta koya? Fim ɗin Hausa. To wallahi yan Kannywood, ku ji tsoron Allah, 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 ku ji tsoron Allah. Ku ƴan uwanmu ne musulmai, yarenmu ɗaya, al'adanmu ɗaya, amma ba ku da aiki sai rusa mu. Muna gaba kuna dawo da mu baya. Malamai suna ƙoƙari fitowa rana faɗuwanta su wayarwa da kan al'umma, amma sai an yi aiki ku zo ku warware, sai an yi mene, sai an yi gini ku zo ku rusa sanadinku. Kannywood ta zamo bala'i wa al'umma. Yawa, ta hana mata zaman aure, ta koya wa mata tafiya gidajen bokaye, matasanku ta gurɓata su da zinace-zinace, ta kuma koya musu mene, sara suka, ta koya musu sai da ƙwaya, ta koya musu zaman banza. Wai sai an yi series ne na fim, malam, za a fi shekara ana yin sa, gurɓata tarbiyya ake yi, sai can ƙarshe natijan zai zo. Ka yi wata 8 kana fim ɗin gurɓata tarbiyya, yadda ake shaye-shaye, yadda ake zina, yadda ake kaza, yadda ake kaza, yadda ake sara suka, yadda ake sai da ƙwaya, yadda ake raina police, yadda ake gujewa police, yadda ake ba da corruption. Watan ka 8 kana koyarwa, sai a sati 2 sai ka koyar da ƙarshe mutum ya zama mutumin kirki. Da Allah, wanne za a ɗauka? Wanne za a ɗauka wai malam? Ha, wanne za a ɗauka? Wata 8, shekara 2. Yanzu ka ɗauki fim ɗin a duniya, shekara kusan 2 ko 3 ana rusa tarbiyyar jama'a.
Har yanzu ba a kai makanin matsayin shin wanda yake wannan aikin wani makoma Allah zai bashi ba a kai matsayin ba. In ka koma sanda haka ne, in ka koma lu'ulu'u haka ne in suna yi, in ka koma ruwa biyu haka ne. Har yanzu sara suka ake koyarwa da hanyar da zaka yi ka iya mallakan bindiga, ka je kai jagaliyanci ka dawo gida. Ka shekara 2 kana gurɓata mana tarbiyya, ka dawo fim ɗin kunnen ƙashi. Har yanzu mai kunnen ƙashin kunnensa bai laushi ba, shekara guda yana koyar da kunnen ƙashi. ‘Ya'yanmu duka kunnensu yayi tauri. Ta iya yiwuwa lokacin da zaka zo ka koyar da abu mai kyau ɗin ma a satin babu wutan, ba a kalla ba. To kuma sai yaya? ‘Ya'yanmu da ka gurɓata su kuma sai mai yaya da su? Shekara guda da kai kana koya musu kunnen ƙashi, yanzu ka zo ka ce kunnen su ya laushi a cikin sati 2 kuma ba wuta. Ko shi mijin bai samo series ɗin na kunnen da ya laushin ba, ko shi yaron kunnen a series ɗin da kai wanda kunnen zai laushi shi bai masa ba, bai kalla ba. To ya za ka yi da tarbiyyar da ka gurɓata masa na kunnen kashin? Ya za ka yi da shi? Ka san da ka tafi wannan lahira kuma Allah zai tambaye ka. Ka sani za ka je lahira da wannan? Saboda haka ‘yan Kannywood, wallahi ku ji tsoron Allah. Kannywood, ku ji tsoron Allah. Kannywood, ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah. Kuna cutar da mu a arewa. Yaran mu ɗaya da ku, addinin mu ɗaya da ku, amma kuna rusa mu. Wani sharrin ma har ku bai bari ba. So nawa zaka ji an ce wani dan fim an shiga gidansa an masa kaza, ko an masa sata, ko an saci kazansa. Har da kai fim din bai bari ba, har kai. Ko an bi ka za a maka wani ta'addanci a wani waje, ka sha da kyar. So kukan kurciya jawabi ne, mai hankali shi ke ganewa. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. Nasiha da kuma kira da babban murya zuwa ga 'yan Kannywood. 'Yan Kannywood, ku ji tsoron Allah. Allah madaukakin sarki ya shiryar da ku. Fatan da muke shine laifukan da kuke Allah ya sa ku gyara. Duk barnan da kuka yi, inda za ku tuba kafin a je lahira, Allah zai iya yafe muku. Lillahi ashaddu farhan bi tawbati ahadikum min dhalati idza wajadaha. Allah yana farin ciki da ɗayan ku idan yana wani laifi ya gane barna ne. Yau inda Abale zai tsayar da wannan fim ɗin ya ce ni na haƙura, matasanmu suna ta lalacewa, sai Allah ya ce na karɓi tubanka da ikon Allah, ka tuba ka nemi yafiya a wajena, sai Allah ya karɓi tubanka. Yau inda damisa yake ko kazaza ne, inda zai zo ya tuba ya ce wannan fina-finan da nake yi yana gurɓata tarbiyyar al'umma, jagaliyanci ya fara yawa a Kano, jagaliyanci ya yawaita a Bauchi, jagaliyanci ya yawa a Gombe, jagaliyanci a Zamfara, jagaliyanci kidnapping a kaza, sace-sace a Abuja, sace-sace a Maraba, duka kai da ka ɗauki wannan. Ya ce na tuba na bari, a canja tsari. In Allah ya jarabce ka, ni addu'an da nake muku shine Allah madaukakin sarki ya taimake ku, dan Allah ku daina wannan fim din, ku bari ku kama wata sana'a. Akwai sana'o'i da yawa. Abinda ka samu Allah ya masa albarka, ka hakura haka, ka hakura, ka haɗu da Allah lami lafiya, fi ma sauƙi. Kama wata sana'a ta daban. Sana'o'i ga sunan burjib suna nan. Akwai noma. Abinda ka samu tattara ka tuba ka koma gona. Amma wallahi ina ji muku tsoron yadda al'umma suke bibiyan ku kuma kuke rusa su, kuke lalata tarbiyyar jama'a. Na rantse da Allah, in kuka tsaya gaba ga Allah madaukakin sarki akan haka, wallahi akwai matsala ba ƙarami ba. Ina ji muku tsoron lahiran ku. Yawa, ina ji muku tsoron lahiran ku. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. Ku tuba, wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Ku tuba, Allah madaukakin sarki zai karɓi tubanku. Ku tuba, Allah zai karɓi tubanku. Ku tuba, ‘yan Kannywood, ku tuba, ‘yan Kannywood, ku tuba, ku tuba ku bi Allah. Amma ba kwa mana adalci a arewa, san ba kwa mana adalci. Malamai suna gini kuna rusawa, fitowar rana faduwanta. Allah ya shiryar da mu. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Ina ga insha Allah ta'ala A nan za mu dakata insha Allah. Abinda muka faɗa ya zamto na daidai, Allah ya ba mu ladansa. Kurakurai, Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Ba za mu bari mu dakata haka. Akwai mai tambaya ne? Babu. Insha Allah ta'ala sai mu yi addu'a. Sai sati na gaba kuma insha Allah ta'ala muka zo karatun mu, za mu tashi babu sunanil salati, babu da dai magana kan sunnonin sallah. Mun gaba da fara'id kenan a cikin karatun qawaidi da muke yi. Allah ya datar da mu. Na'am, wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am.
Su da wajen wata kabiratul ihram ɗin nan.
Wa takbiratul ihram, na'am.
Su akwai wani limamin da shi kuma an masa magana kan ya gyara, sun ce dai bai gyara ba. Idan ya zo shi ba a jin yana
Yana yin takbiratul ihram nan, na'am.
An masa magana amma dai bai gyara ba. So ya halasta a ringa masa sallah kuma ya yi?
A'a, ai matukan an yi magana ma mutum na kuskuren sa, ya ki ya gyara dan gadara ko kuma da ganganci, to aka ga bai kamata kuma mutane su ci gaba da bin shi sallah. Sai su yi kwamiti din da za su same shi, ko ya gyara ko kuma a sauke shi.
Za su ci har nasiha an masa cewa gashi dai mutane ba sa jin wannan
takbiratul ihram din.
Baya fita, mutane suna shi, amma kuma
A'a, baya fita daban da baya yi fa.
A sun ce ba sa ji ne.
Okay, ba sa jin kabbarar ihrami din da yake yi.
Yana yi ko a ciki ne ko a ne.
Eh, bai kamata ba ne, ya kamata ya gyara gaskiya. Amma inda bai yi ne, to ka gani dukkanin limamin da baya takbiratul ihram bai halatta ka bi shi sallah. Fitansa kuma wannan wani abu ne wanda yake na daban. In bai yi ba, bai yi ba daban, kuma takbiratul ihram bata fita ba shi kuma daban. To saboda haka abin da ya kamata shine a yi masa nasiha ya gyara. In ya ki ya gyara, to sai su bi hanyar da ya kamata domin sauke shi ko kuma ya aje limancin. Wannan shine. Saboda haka kaga ai takbiratul ihram wajibi ne, fardun ne min fara'idis salat. Wannan wajibi ne wannan. Allah ya datar da mu. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم انا نسالك عيشة هنية وميتة سوية ومردا غير مخزي ولا فاضح. ربي يسر ولا تعسر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sai wani sati idan Allah ya kai mu da lafiya.